To in aka ce mutane su haɗa kai, ana nufin mu kame bakunanmu daga cin mutuncin juna. Allah ya ji kan Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, ba don ya koma ga Allah ba. Shi in ya zo bayani sai ya ce haɗin kai akan gaskiya. To ai wannan ayar ya fassara cewar wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, kamar yadda na fara faɗi, in an ce a zo a haɗu, ba ana nufin dole sai ka narke ka bar taka ƙungiyar ka shigo cikinmu ba gaba ɗaya. Amma dai don Allah, don girman Allah, mai haƙuri. Zage-zagen nan da wasunmu suke yi a kafafen yaɗa labarai, har wa'inda ba musulmi ba suna gani suna ji muna cin mutuncin junanmu. To don Allah, don girman Allah, mu yi haƙuri mu bar wannan ɗabi'ar don ba ta da amfani. Mu dunƙule mu riƙa magana da yawu ɗaya. To kaga in muna wannan, to za mu ci ribar wasu abubuwa masu ɗimbin yawa wanda ba mu tsammani. Za mu ci ribar su. In wasunku sun kula a midiya, daga cikin waɗanda suka zo mun ta'aziyya a gida ta sababin rasuwar Muhammad Awwal. Amin, amin. Akwai ranar da Sheikh Dr. Aminu Ibrahim Daurawa ya zo ta'aziyya, wani rabaran kuma ya zo mun ta'aziyya. Sai ce ya nuna Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya ce, "Malam, don Allah ina roƙonku, wa'inda suke abubuwa a midiya na zage-zagen juna daga cikinku, don Allah su bari." Ya ce mu ɗinnan ba ma jin daɗin abu, domin in aka gama da ku to kanmu aka yi. Haka ya faɗi. To shine kalmar da Allah ya ce ku yi ma Allah ɗa'a, ku yi ma manzon Allah ɗa'a.
وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم.
Na'am.
واصبروا إن الله مع الصابرين.
Allah ya ce wa adi'ullaha, kuma ku yi ma Allah ɗa'a, kuma ku yi ma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗa'a. Wannan umarni ne. To sai hani ya biyo baya, sai Allah ya ce wala tanaza'u, kada ku riƙa munaza'a tsakaninku, kai ka ja ni in ja, kai ka ja ni in ja, kai ka ja ni in ja. In kuna munaza'a fatafshalu, sai aka kawo fa'u sababiyya, sababin munaza'an nan za fa ku watse. Kun ga in kun watse, wata zahaba rihukun, ƙarfinku zai tafi, da ƙarfin yawan dukiyarku, da ƙarfin yawanku na al'ummar musulmi. Kullum in an tashi magana za mu ce mu muke da yawa, kuma haka abin yake. To amma idan muka kacaccala kanmu, muka rarraba kanmu gaba ɗaya, sai Allah ya ce ta wannan dalilin fatafshalu, za fa ku watse. In kun watse, wata zahabari hukun, ƙarfinku zai tafi, ƙarfin yawanku, ƙarfin dukiyarku, ƙarfin basirarku, ƙarfin iliminku, duk abin da kuke takama da shi na ƙarfi zai watse. Amin. Sai aka ba mu wani dunkulallen magani mai ɗacin gaske, aka ce shi za mu sha mu warke. Wani magani ne? Wasbiru, ku riƙa haƙuri da juna. Kai kai haƙuri da ni, ni ma in haƙuri da kai. Ka ga duk yanda kake gani na a matsayina na mai wa'azi, kana sha'awata, kana girmama ni, kana so na, wallahi inda za mu zauna da kai a gida ɗaya wata 6 ko shekara 1, sai kaga inda ban cika ba. Ita ce gaskiyar magana. Kuma kai ɗin ma sai na gano inda baka cika ba.
To amma idan muka haɗe, muka dunkule, muka riƙa tafiya tare, to inda ni ban cika ba, kai ka cika, ka toshe min wannan. Kai kuma inda baka cika ba, ni na cika, na toshe ma wannan gurin, ba za a ga wallan mu ba. Shi yasa aka ce mu riƙa haƙuri da juna. A wani gurin sai Allah ya ce wala takunu kallazina
ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم.
Sai Allah ya ce wala takunu kallazina tafarraqu, kar fa ku zamanto irin wa'inda suka rarrabu, waktalafu, bayan an rarrabu akai ta saɓani kan ma abin da magabata ba su yi saɓani a kan shi ba, akai ta saɓani min ba'di ma ja'atuhumul bayyinat, min ba'di ma ja'ahumul bayyinat, bayan ko hujjoji da dalilai sun zo masu. Sai Allah ya ce ka ga masu wannan saɓanin da rarrabu wannan, sai Allah ya ce ula'ika lahum azabun azim, wa'innan suna da azaba mai girma. A wani gurin ma sai Allah ya ce masu saɓanin nan, kai Annabi Muhammadu baka cikinsu, baka cikinsu da komai. To don Allah ba ma gaya wa kanmu gaskiya ba mai tunani akan wannan? Ya kamata mu dubi wannan. Ita ko kalmar wa atasimu bi hablillahi jami'an, ai kullum muna karanta ta. Ƙara.
واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا.
Me yasa?
واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا.
Da can fa?
وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها.
Na'am.
كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون.
Allah ya gaya mana wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Allah ya ji kan Fadilatu Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, ba dan ya koma ga Allah ba. Shi in ya zo bayani sai ya ce haɗin kai akan gaskiya. To ai wannan ayar ya fassara cewar wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, ku yi riko da igiyar Allah gaba ɗaya, shine Alƙur'ani da sunnar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wala tafarraqu, kakku rarraba. Wazkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar da Allah ya maku, iz kuntum a'da'an, a lokacin da da kuke makiya juna, fa'allafa baina qulubikum, sai Allah ya haɗa tsakanin zukatanku. Kai, shi Bahaushe, to ni ban san inda aka samo haɗin kai ba. Yanzu ka ga kaina ga na Alaramma. To amma tana iya yiwa a wani ra'ayin nashi daban, nawa daban, duk ga kawunan kunan kusa da juna. To amma Alƙur'ani da ya tashi bai ce wa'allafa baina ru'usikum, Allah ba haka ya faɗi ba, sai ce wa'allafa baina qulubikum, domin in zuciya ta haɗu guri guda to komi ya tafi tafiya da kyau. Amma ba komai, tunda masu karanta language sun ce in an faɗi wani yare kuma mutane sun gane abin da ake nufi, shikenan. Yanzu a matsayinku na Hausa ina ce kai, yau ina cikin baƙin ciki. Me yasa na faɗi haka? Saboda rashin ɗan uwa Sa'i Sheikh Sa'idu Hassan Jingir. To ai ba ciki na ba ne ya baƙi ƙirin, ko kuma in ce ina cikin farin ciki, ai ba cikin nawa ba ne ya yi fari ƙar kamar farar ƙasa, A'a, wata irin kalma ce da ake amfani da ita a nuna jin daɗi ko a nuna rashin jin daɗi, kuma Hausawa sun yarda da abin. Shikenan, tun da haɗin kan aka fi ganewa, mu ci gaba da haka. Mun gane wannan? To ‘yan uwa al'ummar musulmi, don Allah, duk abin da za mu yi nesanta kanmu da gaba da ƙiyayya tsakaninmu da abokan zamanmu na kowane irin ɓangare ne, to mu yi ƙoƙari mu wannan don shi ya fi alkhairi fiye da faɗa. Mu'awiya radiyallahu anhu yana cewa masoya miliyan 1 sun maka kaɗan, maƙi ɗaya ya maka yawa, maƙi ɗaya ya maka yawa. Tana iya yiwa kana ƙiyayya da shi, ya je wani guri da ya kamata a haɗa kai da shi a yi maka wani abu, ya soke ka, ya ɓata ka, ya aibanta ka. Amma wa'innan abubuwa duk da na faɗi ba za fa su yiwu ba sai masu wa'azinmu sun ɗauki usulubul hakim. Me usulubul hakim? Ba Allah ne ya ce mana udu'u ila sabili rabbika ba?
ادع إلى سبيل ربك بالحكمة والموعظة الحسنة وجادلهم بالتي هي أحسن.
Me yasa?
إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بالمهتدين.
Sai Allah ya bani umarni ni, kuma masu wa'azi sai Allah ya ba ku umarni. Me Allah ya ce? Ud'u ila sabili rabbika, ka yi kira zuwa ga bin hanyar Ubangijinka, bil hikimati, da hikima, wal mau'izatil hasana, kuma da wa'azi mai kyau. Kuma in an zo za a yi muƙabala, za a yi debate, wajadilhum billati hiya ahsan, ku yi debate ɗin da abin da ya fi zama mafi kyawu. Me yasa aka ce haka? Domin inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi, Ubangijinka shine mafi sanin waye ɓatacce daga hanyar shi, wa huwa a'lamu bil muhtadin, kuma shine mafi sanin waye shiryayye. In baka gane ayar da kyau ba, da Allah ɗauko hadisin can na huɗu mana, inda manzon Allah ya ce inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljanna hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'un fayasbaqu alayhi alkitab fayamalu bi amali ahli an-nar fayadkhuluha. Zaka ga ɗayanku yana aiki irin na 'yan aljanna, sai ya rage sauran kamu ɗaya tsakanin shi da aljanna, ashe ɗan wuta ne. Amin. Ɗan ƙanƙanin lokaci sai ya juya ya koma yana aiki irin na 'yan wuta, sai ya shiga wutar. Ko kuma kaga wani mutum ya amalu bi amali ahalin nar, tsawon shekaru yana aiki irin na 'yan wuta, hatta ma ya kunu bainahu wa bainaha illa zira'un, sauran zira'i ɗaya shiga wuta, ashe ɗan aljanna ne a lauhul mahfuz. Fa ya amalu bi amali ahlil janna, sai ya koma yana aiki irin na 'yan aljanna, fa ya dakhuluha, sai ya shiga aljannar.